5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan mun wani lafiya. Ga kanin labaran da muke tafa da su. Bayanai daga Najeriya na cewa mayaƙan Boko Haram da na ISWAP sun afkawa juna inda sama da 200 suka mutu. Jami'an lafiya a Sudan sun zargi dakarun ISWAP da ƙonawa tare da binne gawarwaki don ɓoye irin ɓannar da suka yi. An buɗe babban taron sauyin yanayi na COP30 a ƙasar Brazil. To madalla, ga labarin kamar yadda suke. Akalla mayaƙan Boko Haram 200 ne bayanai ke cewa sun mutu a wani rikici da ya barke tsakanin mambobin wannan ƙungiya ta ta'addanci a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Sai dai wannan na zuwa ne yayin da yanayin ƙasar ke ci gaba da ganin ta'azzarar ayyukan ta'addanci. Kan haka Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Rahotanni sun nuna cewa a jiya Lahadi ne rikicin ya barke tsakanin 'yan Boko Haram da tsagin mayaƙan ISWAP can a garin Dogon Ciku da ke jihar Borno. Wannan na zuwa ne a wani yanayi da ake ganin sojoji sun ƙara ƙaimi wajen fatattakar mayaƙan da sauran 'yan bindigar da suka addabi ƙasar. Kuda yake ana ci gaba da ganin ta'azzarar ayyukan ta'addanci, batun da masana a fannin tsaro irin Kanal Muhammad Sani Ibrahim Makiga ke cewa.
To abun ba zai ci baya ba. Me yasa? Dalili shine in dai ba ainihin gwamnati ta ɗauki mataki da ya dace ta ɗauka ba kan ainihin yadda za ta yaƙe su, to abin ba zai ci baya ba kuma ba za a zo ƙarshen su ba. Babban mataki da ya kamata a ɗauka, sai gwamnatin ƙasa ta yi gyara akan shugabancin tsaro na ƙasa. In ba a yi gyara akan shugabancin tsaro na ƙasa ba, to ba za a cimma ainihin iyakan wannan 'yan ta'adda ba, saboda sai sama ta yi kyau ƙasa ke kyau, kuma sannan aiki ya tafi daidai. To a ɓangaren jami'an tsaro yanzu haka mu masana tsaro mun tabbatar da cewa lallai akwai matsala a ɓangaren shugabanci na tsaron nan na ƙasa, dangane da abin da ya shahi ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, ɓangaren ministan tsaro, a ɓangaren shugabannin tsaro na 'yan sandan ciki da 'yan sandan waje.
Wannan na iya zama rikici mafi muni da tsagin ɓangarorin 'yan ta'addan biyu, wato Boko Haram da ISWAP, suka yi a tsakaninsu tun bayan farrakar su a shekarar 2016, inda suke ci gaba da kaiwa juna hare-hare a yankin tafkin Chadi.
Ma'aikatar harkokin waje a Birtaniya ta gargaɗi al'ummar ta da ke Najeriya game da tafiye-tafiye zuwa wasu jihohin ƙasar, tana mai cewa matsalar tsaro, ta'addanci da satar mutane na ƙara ta'azzara. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ke cewa an samu raguwar kashe-kashe masu alaƙa da ta'addanci da kaso 81 cikin 100 tun daga shekarar 2015 zuwa yanzu. To sai dai a cikin wani sabon kundi da ma'aikatar harkokin wajen Birtaniya ta fitar, ta ce matsalar tsaro na karuwa a sassan Najeriya, inda satar mutane da rikicin kabilanci ke faruwa a kusan dukkanin sashe na ƙasar. Gwamnatin ta Birtaniya ta shawarci al'ummarta da su kasance masu sanya idanu matuka a duk inda suka tsinci kansu a Najeriya, tare da sauya tsare-tsaren ayyukansu da zai yi daidai da tsaron kansu da kansu. Hukumar kula da ayyukan hajji a Najeriya, NAHCON, ta sanar da rage farashin kuɗin hajjin shekara mai zuwa a wani yunkuri na sauƙaƙa wa maniyyata kuɗaɗen da suka biya. Hukumar ta sanya wa'adin ranar 5 ga watan Disamba a matsayin ranar kammala karɓar kuɗaɗen. Shugaban hukumar, Farfesa Abdullahi Pakistan, ya yi wa wakilinmu Muhammad Sani Abubakar ƙarin bayani kamar haka.
Yanzu za mu ɗauki dola akan ₦1,443. Mutanen da suka fito daga jihohin Borno, Adamawa da Yobe da Taraba. To su kowane mutum a nan zai biya kuɗin haji ₦7,579,020.96. Ragin ₦748,104.63. Idan muka dawo jihohinmu na arewacin Najeriya baki ɗaya, in ka cire waɗannan jihohi guda huɗu, kowa zai biya 7,696,769.76, ragin ₦760,915.83. Idan muka dawo kudancin Najeriya, ₦7,991,141.76.
Abdullahi Sale Pakistan kenan, shugaban hukumar shirya aikin hajji ta Najeriya. Shugaban mulkin sojin Jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya sake jaddada zargin da yake wa ƙasar Faransa na neman wargaza Nijar ɗin. Yana mai watsi da duk wani shiri na buɗe iyakar ƙasar da Benin nan kusa. Janar Tchiani ya sabunta wannan zargi ne a ci gaba da rangadi da yake yi a jihohin ƙasar. Ga kaɗan daga cikin kalaman da ya yi a Gaya.
À travers le commandement français, leur autorité politique ont tenté de nous mettre la pression pour que le repli se fasse à travers un territoire voisin qui est le Bénin.
A lokacin da muka kori sojojin Faransa daga ƙasarmu, sun yi ƙoƙarin matsa lamba don neman ficewa ta maƙwabciyarmu Benin. Muka ƙi cewa, muka ce dole sai ta ƙasar Chadi, saboda mun san manufarsu da abin da suke ɓoyewa, kasancewa muna kusa da Benin.
Nous, nous savons quelle est cette intention qui se cache derrière la volonté de se retirer au Bénin à un jeu de pierre Tourou.
Amma suka kewaye suka dawo Benin.
Tourou, 15, 20 km tout au plus à l'ouest de Parakou.
Yanzu haka maganar da nake muku, ku je ku bincika a filin jiragen sama na Turu da ke kusa da dajin Dubulebe da Panjari, mai nisan kilomita 15 zuwa 20 daga yammacin Faraku.
À Tourou, dans le double, dans la Pendjari, l'ensemble des forces que nous avons expulsées par notre territoire et à travers la frontière avec le pays frère du Tchad se sont retrouvés.
Sojojin Faransa da muka kora daga ƙasarmu na jibge a can. Ko shakka babu, wannan na tabbatar da ƙudurin Faransa da aniyarta ta wargaza mana ƙasa.
La volonté de la France à nous déstabiliser.
Wannan gaskiya ne, don haka kuma ba za mu daina bayyana wannan makirci ba.
C'est une vérité et nous ne cesserons jamais de le dire.
Shugaban gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani. Ƙungiyar ƙasashen Afirka AU ta buƙaci da a kai wa Mali ɗaukin gaggawa don kawo ƙarshen matsalar tsaron da take ciki, inda 'yan ta'adda ke ci gaba da yi wa wasu birane ƙawanya, ciki har da Bamako, babban birnin ƙasar. Da cikin watan Satumban da ya gabata ne 'yan ta'adda na JNIM suka hana shigar da kayayyaki, musamman man fetur, zuwa cikin Bamako, inda kuma suke kai hari kan duk wani ayarin motoci da ya yunkurin hakan, lamarin da ya tilasta rufe makarantu da kasuwanni. Dr. Auwal Aliyu Abdullahi, masanin tsaro da ke Najeriya, ya yi tsokaci kan wannan matsala ta Mali.
Kiran da ita AU, wato African Union, ta yi, wato kira ne ga sauran ƙasashen da suke membobi ne na wannan ita ƙungiya ta African Union da su kawo wa ƙasar Mali ɗauki, saboda Malin ta shiga halin haƙuɗa, ta shiga halin matsalar tsaro, kuma wanda idan ya ci gaba da ta'azzara ba zai tsaya a Malin ba ne kawai, ƙasashen da suke maƙwabtaka da ita Malin abin zai iya shafar su. To a zo a shigo a yi maganin abin tun da wuri shi ne maslaha. So kiran da take African Union take yi domin kare aukuwar wancan din kafin ya auku ya zamanto an tare shi, kar a bari a kai wannan matakin. A kasan ita EU za ta iya, shugabanta zai iya yin kira, amma ba zai iya ba da umarni kai tsaye ba sai idan ƙasashen da suke da alaka da ita EU din sun amince da cewar a ɗauki mataki a kai, na ko na matakin gaggawa ko mai matsakaicin zango ko kuma mataki mai dogon zango akan harkar da ya shafi a tsaron ƙasashen Afirka kanta.
Dr. Auwal Aliyu Abdullahi, masanin tsaro a Najeriya. Yanzu kuma sai Ghana, inda gwamnatin ƙasar ta amince da ƙarin albashi na kaso 9 ga dukkanin ma'aikatan gwamnati da ke ƙarƙashin tsarin asusun biyan albashi na bai ɗaya. Wannan mataki ya zo ne bayan rattaba hannu kan yarjejeniya tsakanin gwamnati, ƙungiyoyin ƙwadago da kuma hukumar kula da biyan albashi da kuma alawus. Baya ga wannan ƙarin albashi, kwamitin ƙasa mai kula da albashi ya kuma tabbatar da ƙarin kaso 9 a mafi ƙarancin albashi daga kuɗin ƙasar CD 19.97 zuwa CD 21.77, wanda zai fara aiki daga 1 ga watan Janairu zuwa 31 ga Disamban shekara mai zuwa. Gwamnatin ta ce wannan ƙarin yana da nasaba ta kai tsaye da binciken da ta gudanar game da tsadar rayuwa da halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki, da nufin tallafawa ma'aikata don tabbatar da daidaito tsakanin albashin gwamnati da kuma farashin kayayyaki a kasuwa. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Wata ƙungiyar ma'aikatan lafiya a Sudan ta zargi dakarun RSF a ƙasar da ƙonawa da kuma binne gawarwakin mutanen da suke yi wa kisan gilla a yankunan da ta ƙwace iko da su, musamman El Fashir. Hauwa Aliyu na ɗauke da ci gaban labarin.
Ƙungiyar likitocin ƙasar sun bayyana cewar ɗaruruwan gawarwaki 'yan ƙungiyar RSF suka janye a tituna da garuruwa da ke maƙwabtaka da birnin domin ɓoye dukkan wasu shaidu na kisan ƙare dangi da suka aikata kan fararen hula. Bugu da ƙari, wannan lamari na cin zarafin jama'a da ya faru a Sudan ya saba dokar 'yancin ɗan adam na ƙasashen duniya tare da take 'yancin birne mutane kamar yadda addini ya tanada, inda Ƙungiyar ta yi kira ga ƙasashen duniya da su ɗauki matakan gaggawa wajen nema wa mamatan haƙoƙinsu a El Fasher. Mummunan laifukan 'yan ƙungiyar RSF ba zai gogu ba ta hanyar ƙona mutane da kisan kiyashi da suke musu. Wannan ya sa ƙungiyar lafiya ta duniya WHO ta hannun shugabanta Tedros Adhanom Ghebreyesus yin Allah wadan lamarin, musamman kisan da ya faru a baya-bayan nan na Dr. Adam Ibrahim Ismail a El Fasher. Ghebreyesus ya buƙaci kawo ƙarshen kashe mutane da malaman kiwon lafiya a yankin na Sudan.
To an gaishe da Hauwa. Mai ɗakin tsohon shugaban Gabon Ali Bongo tare da ɗanta sun fara fuskantar shari'a kan zargin rashawa da karkatar da kuɗaɗen gwamnati. An shirya fara shari'ar mai girma a ƙasar ta Gabon daga yau Litinin, wadda ta shafi zargin cin hanci, sauya kundin tsarin mulki kawai saboda son zuciya da kuma cin amanar ƙasa. Tsohon shugaban ƙasar baya cikin jerin waɗanda ake tuhuma, amma matarsa Sylvia Bongo da ɗansa, wato babban ɗansa Nuruddin Bongo, da kuma ƙarin wasu mutane 11 da suka riƙe manyan mukamai kafin kifar da gwamnatinsa za su fuskanci shari'a a gaban kotu kan waɗannan laifuffuka. Shugaban Brazil Inacio Lula da Silva ya bayyana cewa lokaci yayi da duniya za ta samu nasarar murƙushe masu adawa da matsalar sauyin yanayi. Lula ya bayyana hakan ne wajen buɗe taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a birnin Belém da ke ƙasar. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauke da rahoto a kai.
A wani jawabi da ake ganin kamar shagube ne shugaba Lula da Silva ke yi wa wasu shugabannin duniya da ke adawa da sauyin yanayin ba tare da kama suna ba, shugaban ya ce ya zama wajibi duniya ta samu galaba akan irin waɗannan masu tsatsauran ra'ayi. Lula ya ce sauyin yanayi ba wai matsala ce ga mutanen da ke zuwa duniya nan gaba ba, domin matsala ce yanzu haka ga jama'ar da ke rayuwa a cikinta. Shugaban ya ce duk wasu alamu da kuma shaidun da binciken kimiyya suka samar na tabbatar da wannan matsala da kuma yaduwarta, yayin da irin waɗannan mutanen da ke adawa da sauyin yanayin ke kai hari akan cibiyoyin bincike da jami'o'i da kuma cibiyoyin kimiyya da ke tabbatar da wannan matsalar. Lula ya ce lokaci yayi da za a murkushe duk masu adawa da kuma farfagandar karyata matsalar, inda yake cewa ya fi arha a ɗauki matakan shawo kan matsalar maimakon ƙaddamar da yaƙi. Ana sa ran masana da wakilan ƙasashen duniya sama da 170 da ƙungiyoyin da ke yaƙi da matsalar sauyin yanayin sun kwashe makonni 2 suna tafka muhawara domin lalubo hanyoyin magance wannan matsala wadda ke ci gaba da yi wa jama'a illa.
Wata kotu a Faransa ta ba da umarnin a saki tsohon shugaban ƙasar da ke gidan yari yanzu haka, inda zai ci gaba da wa'adin shekaru da aka yanke masa daga gidansa har zuwa lokacin da zai ɗaukaka ƙara. Nicolas Sarkozy, wanda ya bayyana a gaban kotu ta hanyar bidiyo daga wato kurkukun La Santé wanda ke birnin Paris, ya ce makonni ukun da ya shafe a kurkuku ya yi su ne cikin azaba. An dai mika tsohon shugaban zuwa kurkuku ne ranar 21 ga watan Oktoba bayan kotun Paris ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 5 bisa laifin yin makirci don samun kuɗin kamfen na zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2007 daga gwamnatin marigayi shugaban Libya Muammar Gaddafi. Fadar White House ta ce kusan manyan motoci 15,000 ɗauke da kayan abinci da sauran kayayyakin tallafin jin kai ne suka shiga Gaza tun daga ranar 10 ga Oktoba, amma Falasɗinawa da ƙungiyoyin agaji sun bayyana shakku kan alƙalman na Amurka, yayin da suka ce har yanzu al'ummar Gaza na fama da tsananin yunwa. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Wata sanarwa da kakakin fadar White House Dylan Johnson ya fitar ta ce a kowace rana motocin kayan abinci 674 ne ke shiga Gaza tun lokacin da yarjejeniyar tsagaita wutar tsakanin Isra'ila da Hamas ta fara aiki. Sanarwar ta ci gaba da cewa Amurka tana jagorantar wani shiri da zai magance matsalar al'ummar Gaza, tare da cewa gwamnatin Trump ta ƙudiri aniyar mu'amala da Falastinawa cikin mutunci da girmamawa. Sai dai duk da wannan ikirari na Amurka, bayanai daga ƙungiyoyin agaji sun nuna cewa yanayin da ake ciki a Gaza na ƙara yin muni sosai. A cewar Hukumar Abinci ta Duniya, rabin abincin da ake buƙata ne kawai ke isa Gaza a halin yanzu, yayin da wata ƙungiyar agaji ta Falasɗina ta ce kayan agajin da aka isar ya kai kashi 1 ne bisa huɗu na abin da aka amince da shi a ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wutar.
To yanzu kuma sai India, inda rahotanni suka tabbatar da cewa mutane 10 sun mutu yayin da wasu 11 suka jikkata a sakamakon tarwatsewar wata mota a tsakiyar birnin Delhi.
Mai magana da yawun 'yan sandan birnin Sanjay Tyagi ya ce fashewar ta faru ne a cikin wata mota da ke kusa da ginin Red Fort, sai dai har yanzu ba a gano musabbabin fashewar ba kuma ana ci gaba da bincike. Kafafen yada labarai na ƙasar sun ruwaito cewa wuta da hayaki sun turnike a sararin samaniya a kan titin da ke cike da jama'a wanda ke kusa da tashar jirgin ƙasa ta Metro. Tuni hukumomin tsaro suka kaddamar da bincike na musamman yayin da aka rufe yankin baki ɗaya domin hana taruwar jama'a.